Tare hanya a wurin 'yan kasuwa ko a masallatai, musamman ma na Juma'a, ya zama ruwan dare a nan Kano. A ɓangaren 'yan kasuwa, za ka tarar sun kasa abubuwan sayarwa a kan titi a cikin kasuwa ko kuma a wajen kasuwa. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana wannan rahoto dangane da wannan matsala.
A ɓangaren masallatai kuwa, musamman na Juma'a, akan samu sawu a kan hanya, ko mai babur ko mota ba zai iya wucewa ba. Dangane da haka ne yasa muka ji ta bakin al'umma.
Hakan bai dace ba, domin al'umma yanzu sun mayar da wannan abin ma kamar wani ruwan dare a cikin garin. Za ki ga taro na 'yan siyasa, a dalilin wasu mutane ƙalilan sai a kashe hanya, ba a duba uzurin masu bin wannan hanya na yau da gobe. Wani ma bai taɓa zuwa wannan gurin ba, amma dalilin wannan taron a rana ɗaya sai ya zo kuma sai ya kashe wa waɗanda su kuma yau da gobe kullum da kullum hanyar su ce, sai ya kashe musu wannan hanyar. Akwai mara lafiya, akwai lalura ta mata, akwai lalura na sauri, akwai lalurori ga su nan za ki gansu bila adadi. Amma za ki ga mu especially ma yanzu za ki ga masallatanmu za ki ga yana bakin hanya, amma idan aka zo aka ce sallar Juma'a ya kama, to za ki ga mutane ba sa duba uzurin masu wucewa ta wannan hanya. Sai ki ga mutum ya zo, ga cikin masallaci bai cika ba, ga haraban masallaci bai cika ba, amma za ki ga al'ummar musulmi yanzu sai mutum ya zo kawai saboda an tada sallah sai ya samu kan titi sai ya shimfiɗa sallah ya sai ce zai tada sallah, wanda hakan kuma kuskure ne babba.
Domin wani zai to da matarsa asibiti za ta haihu, hanya an tare. Wani kuma za a to da shi ba lafiya, an tare hanya. Wani yana uzurin zai tafi masallacin Juma'a, an tare hanya. Wannan duk a dokance bai kamata ba.
Wallahi ƙwarai da gaske wannan abin yana cimma, kamar especially ni, yana cimma tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske, saboda doka a Najeriya da dokar jihar Kano da dokar ƙasa da ta abin da ta haramta haka.
Haka kuma a ɓangaren addinin Musulunci, mun ji ta bakin Malam Ammara Awal Usman, inda ya ja hankali akan wannan matsala.
Wajen ibada a ko'ina za mu tsaya mu yi ibada, amma kuma idan ya kasance hanya ce, to Annabi sallama ya yi hani da mutane su zauna a kan hanya ko kuma su tsare hanya domin haƙƙin al'umma. Shi ɗan adam da kake gani, Allah ta'ala ya yi shi ya sanya haƙƙoƙinsa a kan dukkan wasu abubuwa, musamman hanya. Ga masu yin taro ko kuma su zauna a gefen hanya su tsare hanya ko su saka wani abu ko kasuwanci ko wannan, Salama ya yi hani akan wannan abu. Musamman kuma masu yin masallaci ko akan kwata ko kuma a ciyo hanya, kai hatta ka yi gini ka ciyo ko da taƙi ɗaya ne, Salama ya ce za ka zo da shi ranar tashin ƙiyama, wannan taƙi ɗayan da ka ci, ko kuma ka ɗauki filin wani ka cinye, Salama ya ce za ka zo da shi ranar tashin alƙiyama. Saboda haka haƙƙi akan ɗan adam ba ƙarami ba ne ba.
A ƙarshe kuwa ya yi kira ga al'umma da su kiyaye ga haƙƙin hanya. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.